Tabbas Afakallahu na bakin ƙoƙarinsa wajen tsabtace masana'antar shirya fina-finan Hausa, cewar jarumi Kamaye na shirin Daɗin Kowa. Ku biyo mu zuwa cikin shirin domin jin cikakken labarin. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji cewa fitaccen jarumin shirya fina-finan Hausan nan kuma marubuci mai shirya fina-finai Ɗan Azumi Baba, wanda aka fi sani da Kamaye, ya bayyana cewa yanzu haka masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta kama hanyar gyaruwa sakamakon ƙoƙarin da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano take yi. Yayin wata tattaunawa da jarumin ya yi da Freedom Radio, ya bayyana cewa a yanzu masana'antar Kannywood ta ɗauko hanyar gyaruwa bisa ƙoƙarin da shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano, Alhaji Ismail Na Abba Afakallahu, ke yi. Kamaye ya ƙara da cewa yana goyon bayan yunƙurin tsaftace fina-finan Hausa 100% da Afakallahu ke yi a Kano. Idan za ku iya tunawa, a kwanakin baya ne dai wata dambarwa ta kunno kai tsakanin wasu jaruman masana'antar da suke zargin ana musu rashin adalci a yayin ayyukan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Wannan dambarwa dai ta haifar da ficewar wasu jaruman daga masana'antar ta shirya fina-finai da Kannywood. Komai dai ya zafi aka ce maganinsa Allah. A nan za mu ce Allah dai shi kyauta, Allah kuma ya ƙara haɗa kan kawunan jarumawar shirya fina-finan Hausa da ma duniya baki ɗaya. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ku kasance tare da Duniyar Fim TV a koda yaushe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.